Sakin Wawa, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Nihila da Maryama suna kicin a tare, inda Maryama take wanke-wanke, Nihila na taya ta. Ganin Momi ta shigo ya sa duk suka ɗau gaishe ta. Ta amsa tana sakin fuska. Breakfast ta fara haɗa musu. Alhaji Kabir ya shigo falo. Da gudu Amjad ya nufe shi yana ɗaga hannu alamar ya ɗauke shi. Ɗaukan yaron yayi yana masa wasa. Ammar ya ce, "Abba, Momi ba ta da lafiya." Alhaji Kabir ya juyo yana faɗin, "Me ya same ta? Tana ina?" Ammar ya ce, "Ni ma ban sani ba. Kawai na ga tana kuka. Ta shiga kicin yanzu." Alhaji Kabir ya ce, "Ok, Allah ya ba ta lafiya." Dan ya san damuwa ce ke damun mamin nasu. Misalin 10 na safe suna breakfast, kasancewar weekend ne kuma an yi hutun tahfiz. Alhaji Kabir ya ce, "Kin san wani abu kuwa?" Fatima da take ba wa Amjad ƙwai ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "Kin ga 'yar gidan Alhaji Muhammad? Kamar yadda kika ga Nihila, kamar har ta yi yawa." Fatima ta ce, "Wani Alhaji Muhammad kuma?" Ya ce, "Abokan Yaya Abba na Abuja. Ba don ya ce min 'yarsa ba ce, da babu abin da zai sa in ce ba jinina ba ce. Yarinyar ta tsaya min a rai." Fatima ta taɓa baki tana faɗin, "Allah ya kyauta." Murmushi Alhaji Kabir ya yi yana faɗin, "Kishi ko? To ai ba wani abu na ce ba. Zan kai ki har gidan don ki tabbatar. Ni babu inda zan je. Don Allah ka bar wannan maganar." Ta tashi tana barin dining ɗin. "Yanzu saboda Allah Muhammadu, haka za mu zuba wa yaran nan ido ba za su yi aure ba?" Kaka ke magana. Abba ya ce, "Ni ma maganar da nake musu kenan kaka. Amma Usman ya samu yarinya, don mahaifinta ne ma yake sanar da ni. 'Yar Alhaji Abubakar Mai Silba ce." Kaka sai ta washe baki ta ce, "Kai, masha Allah. Wacce daga ciki? Madina ko Munawwara?" Abba ya ce, "Ban sani ba dai. Sai Usman ɗin ya zo, za mu yi magana. Tunda yarinyar an san su, sai a yi magana da manya kafin ya koma Lagos ɗin." Kaka ta ce, "To shi kuma wannan fa?" Ta faɗa tana nuna Kamal wanda ya fito cikin shirin fita aiki. Ya ce, "Da sassafen nan kika zo kuma kaka? Me kuma ya faru?" Ta ce, "Ƙaniyarka ce ta faru. Jibe ka ƙaton gwauro da kai, ba mata. Ko kunya ba ka ji? Sai dai uwarka ta girka ka ci. Ɗan uwanka ya samu 'yar arziki. Yanzu ma maganar aurensa muke. To na baka nan da wata ɗaya ka kawo taka, ko in je cikin dangi na zaɓo maka da kaina, don ba kunyar kowa nake ji ba. Tun daga kan Hajiya Abba har zuwa Karima iyayen naka." Ehehe, Kamal ya taɓa baki yana faɗin, "Ni zan tafi, sai na dawo." Umma ta ce, "Baka ji abin da kaka ta ce ba? Kai banza da mutane." Kamal ya shiga sosa kai ya ce, "To me zan ce Umma? Aure ai lokaci ne, idan ya zo ba sai ta ce mu yi ba za mu yi." Kaka ta ce, "Ni dai na gama magana." Abba ya ce, "Nan da wata ɗaya, ka kiyaye." Dole Kamal ya amsa da to, sannan suka yi masa addu'a ya tafi. Kaka ta tashi tana faɗin, ta koma. Abba ma ya tashi yana faɗin shi ma zai tafi kasuwa. Kowa ya fice. Kamila ce kwance tun safe bata fito ba. Tunani ya cika mata kai. Kusan kullum sai ta yi mafarkin Ilu. Ga Kamal ya hana ta sakat, ko fita ya hana ta yi ita kaɗai sai da Kausar. Idan sun dawo ya yi ta tambayar Kausar maza nawa ta kula. Ya hana lesson teacher ɗinsu zuwa. Ga maganar Anas da yake son a ba shi dama ya fara zuwa ga Kamila. Abba ya sanarwa da mahaifinsa ba 'yarsa ba ce, aiki take a gidan nasa. Hakan Anas ya ce ya ji ya gani yana so. Tunda Abba ya sanar da Kamila wai ana son ta, take cikin tashin hankali. Sanin allura ce za ta tono garma. Haka ta sa Umma a gaba ta yi ta kuka. Ita ba za ta yi aure a Kano ba. Akwai wanda Baffa ya bata a Bellel. Kamal da ya san abin da ke akwai, sai dai ya yi ta hura hanci yana faɗin, "Iska na wahal da mai kayan kara. In ban da hauka ma, me Anas zai yi da ita?
Ya yi ta faɗar baƙaƙen maganganu a kanta, har sai Umma ta taka masa birki. Duk da an raba shi da Kamila sanin muguntar da yake mata, amma baya iya shiru in dai a kanta ne. A yanzu Kamal ya maida Kamila motar hawansa. Tun lokacin da ya santa a matsayin 'ya mace yake jin ta a ransa, amma da sun haɗu sai ya basar ya shiga yaɓa mata magana duk da bata kula shi. Yanda ya rufa mata asiri ya fi komai yi mata daɗi, don kowa kallon budurwa yake mata. Usman kuwa kullum cikin nasiha da ta kama kanta yake. Kamar kullum suna zaune, Umma na kan kujera, Kausar da Kamila na ƙasa. Mubarak ya ce, "Wallahi tsire nake son ci," ya faɗa yana tashi don fita ya siyo. Umma ta ce, "Mu ma za mu ci, saura ka siyo ɗan kaɗan." Dariya ya yi yana fita. Kamal da ke zaune a compound yana latsa laptop ɗinsa don shigar da wasu bayanai na aikinsa. Yana saƙa yanda zai yi daren yau ya sa wa Kamila ƙwaya. Tsawon sati bai je gare ta ba. Ya ji ba zai iya jurewa ba, don jikinsa ya fara sabawa da abin da yake da ita. "Ina za ka je?" Cewar Kamal. "Zan je Yahuza ne, tsire zan siyo." Kamal ya ce, "A wannan daren? Sha saura fa." Da sauri Mubarak ya ce, "Su Umma suke." Jin hakan ya sa Kamal mai da kansa ya ci gaba da aikinsa. Mota Mubarak ya yana barin gidan. Bai jima sosai ba ya dawo, ɗauke da har su kaji. Har da Abba ya siyo wa. Kausar take ta mace, "Yauwa ya dawo. Daman bacci nake ta ji, kuma ni ma sai na ci, shi yasa na ƙi yin baccin." Kamila ta ce, "Kwaɗayayyiya kawai." Da haka Mubarak ya shigo. Da sauri Kausar ta nufi kicin tana ɗebo plate. Mubarak ya ba wa kowa nasa ledan yana faɗin, "Ga na Abba, ni sai da safen ku." Ya ɗauki tasa ya wuce. Kamila ta ce, "Anya kuwa Hamma ba ledar ka za ka bani ba?" Galla mata harara yayi yana faɗin, "Da yake kuɗinki ne ba?" Duk suka sa dariya. Umma ta ɗauki nata da na Abba ta ce, "Kuma ku tashi haka, kowa ya je ɗakinsa ya ci. Sai da safe." Kamila ta kashe TV da fitilu suka nufi hanyar ɗaki a tare. Kamal da yake CID yana kallon su ta window. Ganin za su wuce ya shigo yana faɗin, "Umma, zan sha kofi." Umma ta ce, "Oh Kamal, kai dai matarka ta bani da sa aiki." Kamila, don Allah taimaka masa. Gabanta na faɗuwa ta ce, "To, sai da safe." Umma ta yi mata ta wuce. Dole ta dawo ta nufi kicin ta dafa kofi ɗin. Yana zaune ya kunna TV yana sauya channel, ya haɗa rai kamar wanda aka aikowa da saƙon mutuwarsa. Ajiyewa ta yi a center table tana ɗaukar ledar da za ta wuce. Ya ce, "Ke, an gaya miki na yarda da ke ne? Da ganin yadda kika amsa, na san wata muguntar kika shirya min. Ɗauko cup ki zo ki fara sha na gani. Don ba zan bari ki kashe ni a banza ba." Kamila da hawaye ya wanke mata fuska ta ce, "Na rantse da Allah, Hamma Kamal, ban sa ma komai ba. Za ki ɗauko ko sai na yi bal da ke?" Ya faɗa da faɗa. A razana ta juya kicin ɗauko cup. Da rawar jiki ya zuba pills har kala biyu cikin kofi ɗin. Ya tura sauran a aljihu. Ya koma ya kwanta ya ci gaba da kallo. Cup ɗin ta kawo, ya motsa kofi sannan ya zuba mata rabi ya ce, "Shanye na gani." Tana kuka tana sha. Ya tsare ta da idanunsa waɗanda suke cike da fitina. A ransa baya son kukan da take yi, amma girman kai ya hana shi fahimta. Cup ɗin ta ajiye bayan ta shanye. Ta tashi da gudu ta yi nata ɗakin tana kuka. Komai ya fice mata a rai. Tsiren ma ba a so. Ta bar shi a nan ta faɗa gadonta tana kuka mai cin rai. Murmushin mugunta ya shiga yi yana shafa gemunsa da ƙasumbarsa mai cika wacce ta sha gyara. "Baffa, ka bar ni cikin ƙasƙanci, ba ni da gata, ba ni da kowa. Ka bar ni da wannan mugun mutumin. Ina ma ka san halin da nake ciki. Ina ma ka sanar da ni inda uwata take. Me yasa na zo a haka? Me yasa iyayena ba su yi min halacci ba? Me na yi muku?" Haka take ta surutai, baƙin ciki ya sa baccin ma bai zo da sauri ba. Ba ta fi minti 5 da shiga ɗakin ba, bacci ya ɗauke ta.
Cike da begen son ganin Baffa da mahaifiyarta. Sai da ya koma ɗakinsa ya yi wanka gami da shafa'i da wuturi, sannan ya nufi ɗakin Kamila. Kamar kowanne lokaci, shi ya kashe wutar ɗakin. Ya nufe ta cikin shauƙi da bege. Magani biyu ne suke aiki a kan Kamila. Ga na feelings, ga bacci, duk wani abu da take taya shi ba a hankalinta take ba. Sosai ya ji daɗin yadda take ba da haɗin kai ba tare da wahala ba. Sai da ya shafe awa 2 a ɗakin sannan ya samu abin da yake so. Kiss ya yi mata a goshi bayan ya maida mata kayanta, ya gyara mata gashinta, ya lulluɓe ta, sannan ya bar ɗakin cike da nishaɗi. Haka Kamila take rayuwa a gidan su Kamal. Tana cikin damuwa, don abin ya fara bata tsoro, yanda take ganin Ilu na zuwan mata, har fargaba take. Take ta fara rama da zulumi. Ta kasa sanar da kowa halin da take ciki. Ba ta aiki sai kuka. An yi an yi ta faɗa ta ƙi yi. Kwanakin da aka ba wa Kamal ya yi, amma shiru, ba zancen samun budurwa. Ga Usman har an kai kuɗin aurensa, yana da gidansa da mota a Lagos. Haka ma Kamal an ba shi a nan Kano. Duk ma'aikatan sai an ba su gida da mota masu kyau da tsada. Usman a ciki yake, Kamal kuwa nasa a kulle yake, sai dai lokaci zuwa lokaci yakan je ya huta. Da yamma, Kaka na zaune Kamal ya shigo, yana waya da Usman yana ta tsokanarsa, wai ango ango, don da ya dawo sai biki, tare da matarsa za su koma. Kaka ta kalle shi sosai, ta ga ya yi ‘yar ƙiba, ya yi fresh, ga wani ɗan tumbi da ya fara ajiyewa, kamar wani magidanci. Umma ta ce, "Ya baki ci wainar ba, Kaka?" Kamal ya zauna yana kashe wayar. Kafin ya yi magana Kaka ta fara, "Kai, wannan sauyin na uban meye? Sai ka ce wani sabon ango iye?" Kamal ya ce, "Wa ya sani ko angon ne? Kin fiye sa ido, Kaka." "Wane ango? Kalle ka kullum kana ƙara zama magidanci. Ni kam ko dai aljana ce ta aure ka ta hana ka aure ne Madibbo?" Kamila ce ta shigo sanye da uniform. Yanzu tana SS1, da alamun gajiya a tare da ita. A hankali ta yi sallama, jiri take ji. "Sannunku da gida," ta faɗa, tana niyyar wucewa. Umma ta ce, "Lafiya kuwa?" A hankali ta ce, "Kaina ke ciwo." Kaka ta ce, "Yo ba dole ki yi ciwon kai ba? An kawo ki aiki sun ƙaƙaba miki bokoko a wuta. Ke ma ki koma garinku a yi miki aure. Yarinya, ai ta isa, haba don Allah, wannan wane irin zamani ne?" To masu sauraro.